Zan yi bayani akan batun wannan shaidanin mutumi da aka kama shi da batanci ga Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda al'amarin da ya shafi manzan Allah al'amari ne wanda babu babba babu yaro, babu shugaba babu wanda ake shugabanta, kowa da kowa al'amarin ya shafe shi. Al'amari ne mai girman gaske wanda zagin manzon Allah, kamar yadda na faɗa mana, ba shi ne a yi zagi irin na 'yan tasha ba. Zagin manzon Allah, ka yi ɓarin baki akan annabi da gangan, to wannan ana saka shi ne a babin zagi. Sannan a siyaƙin maganansa shi Idris Abdulaziz Dutsen shi, siyaƙin maganansa ya yi siyaƙi ne yana jero wanda kullum kafirta su yake yi, yana la'antansu, domin a washe garin da ya yi wannan maganan ya yi takidi, ma'ana ya ƙarfafa magana. Da abin da ya ƙarfafa shine ya ambato manya-manyan wanda ya zazzage su: Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Abdulkadir, Shehu Dan Fodiyo. Duk wanda ya ambaci sunansa sai ya ce mushe, mushe, mushe. Da ya zo kan manzan Allah sai ya yi shiru, sai ya ambaci sunan manzan Allah a jerin gwanan wanda ya zage su. To wannan siyaki ne wanda yake tabbatar da cewa wannan bawan Allah ya yi batanci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kamar yadda na faɗa mana, annabi ba kamar sauran halittun Allah ba ne. Allah ne ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun." Ya ku mu'mine, kar ku saka kiran annabi a tsakaninku kaman yadda kuke kiran shashi da shashi. Misali, ko da kiran sunan wani shehi ne, idan da ka zuro sunan manzon Allah, kana taba wani mutum sai ka zuro sunan manzon Allah a ciki, to wannan ka keta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "An tahabata a amalukum", ayyukan ku da su rushe gaba ɗaya, "wa antum la tash'uruna", ku ɗin nan ba ku san ayyukan ku sun rushe ba. Duk cikin manya-manyan alkaba'ir babu kabiran da take rushe aikin mutum in ba shirka ba. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Idan kai shirka, aikinka duka zai rushe. To kiran manzan Allah da salo irin na yanda muke kiran junanmu, Allah ya ce zai rusa ayyuka ba tare da mutum ya sani ba. Kuma batun da yake yi na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko batun da yake yi na wa iza sa'alta fas'alillaha, wannan ai duka ayoyi ne, aya ne na Alkur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din. To waye ya zo maka da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din? A bakin babanka ka ji? Annabi ne ya zo maka da iyaka. To ka yarda ya taimake ka da ya zo maka da iyaka na abudun da kake kafa hujja da shi din. Ka yarda ya taimake ka da ya zo maka da tauhidin wa iza sa'alta fas'alillaha wa iza sta'anta fasta'in billah. Ka yarda da wannan ababin ya taimake ka. Kuma iyaka na abudu wa iyaka nasta'in baya kore godiya ga wanda ya zo maka da alkhairi a babin ya taimake ka. Kafircewa ma Allah ne a kafirce a ce annabi bai taimaki mutane ba, annabi ba na neman taimakonsa. Wannan ai da Allah kake yi. Allah ne fa ya zaɓe shi, ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina." Ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai, ga talikai. Al'alamu shine duk abin da ba Allah ba fa. Duk wanda ba Allah ba ya shiga cikin al'alamuna. Allah ya ce mun turo ka dan ka zama rahama gare su. Ashe kai baka cikin al'alamuna? Allah da ya turo annabi dan ya zama rahama gare su. Baka da wani mafita a wannan wato musiba da ka samu kanka a ciki, baka da mafita a ciki wallahi. Duk zage-zagen da zaka yi, naji duk irin zagin da kai, Allah ya saka da alheri. Zagi ai wanda ya koyi zagi shi yake zagi, ɗan tasha shi yake zagi, wanda baya da wanda za a zagan mai shi yake zagi. Amma mai hujja yaushe dai tsaya yana zagi? Zagi babu littafin da zaka je ka sayi littafin koyan zagi a koya maka zagi. Akwai wannan littafin? Akwai makarantar koyan zagi? Saboda haka zagin ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza, wannan duk ba dalili ba ne.
Abu ne dai ya tabbata, kuma wallahi tallahi sai an titsiye ka. Abu ya tabbata, dirshan ya tabbata, kuma sai an titsiye ka. Ai baka fi ƙarfin kowa ba, baka fi ƙarfin kowa ba. Aya ne cikin Suratul Baqara, Allah yake ce: walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin bi'sa mashtaraw bihi anfusahum ay yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadabin. Wannan faba'u bi ghadabin ala ghadabin din Yahudu ne fa, Yahudu ne fa da Nasara fa, su ne faba'u bi ghadabin ala ghadabin din. Me ya jawo? Mu je mu ɗauko tafsirin al-Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wannan aya. Kai, mu ma ɗauko tafsirin kusa-kusa, Safwatu Tafasir, wanda kowa na iya karantawa. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru, ma'anansa shine yastansuruna, suna neman taimako da annabi akan kafirai, akan abokan yakinsu. Ma'ana ana nufin Banu Isra'ila kenan. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi, lokacin da littafi ya zo musu daga gurin Allah, musaddiqan lima ma'ahum, wanda ya tabbatar ya gaskata abin da yake tare da su. Wa kanu min qablu, kafin zuwan annabi sun kasance, yastaftihuna, suna neman nasara. Imamul Qurtubi ya ce ma'anan yastaftihuna shine suna yaƙi tsakaninsu da Banu Quraiza. To idan suka zo yaƙin sai su ce: ya Allah, muna roƙo ka taimake mu saboda Annabi Muhammadu wanda ka ce zai zo. Kuma Allah Ubangiji ya tabbatar ya ba su wannan taimakon. Ga Allah yana hakaito suna neman taimakon, Allah yana hakaito ya taimake su. Dalilin kafircewansu Allah ya ce fa ba'u bi gadabin ala gadabin, suka wayi gari da fishi akan fishi. Walil kafirina azabun, suna da azaba na wulakanci sabila da saba ma Allah da kuma butulce ma Allah. Butulcewa ne ma Allah, Allah ya turo wani bawa ya kawo maka alkhairi, sai ka ƙeƙashe wuya ka ce kai ba shi ya taimake ka ba. Wannan da Allah kake yi. Me yasa kai baka je gurin Allah ka karɓo ba? Oh, yanzu ranar alkiyama idan an tashi zaka je gurin Allah ka ce kai ka zo gurin Allah gaba gaɗi? Ka isa? Babu wannan halittan, babu wanda ya isa. Saboda haka Idrisu ka yi ɓatanci ga annabi, Idrisu ka yi ɓatanci ga annabi. Kuma abin da yake rubuce cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, abin da yake rubuce cikin maganganun magabata, shi za a zo a ɗauko a karanta. Kuma za mu karanta shi duniya ta ji, mahukunta su ji, shugabanni su ji. Idan za a ɗabbaka shari'a, a ɗabbaka shari'a. Mu musulmai ne zuriyan, ba wani maganan kauce-kauce. Allah ya saka ma gwamnatin jihar Bauchi da alkhairi. Mu wallahi mun san wato da akwai kishin addini tattare da ku, kuma muna tabbatar da cewa 'yan uwa su samu nutsuwa a zuciyansu. Allah zai kunyata azzalumi, Allah zai kunyata maƙiya manzan Allah. Kuma muna kira zuwa ga 'yan uwanmu waɗanda suke ƙungiyar Izala da wanda suke ba ma Izala ba da sauransu, wanda sun san girman manzan Allah, kuma tare da ku muka yi gwagwarmaya lokacin da da a daƙila wata ɓarnan a Kano. To ya kamata ku nuna ma annabi halacci, ku nuna ma annabi isa. Annabi ya fi uwa, ya fi ɗa, ya fi uba, ya fi ‘yan uwantaka. Duk jituwanku da mutum in ya taɓa annabi, to ka ajiye shi a gefe, ka ɗauki manzan Allah. Kuma alhamdulillahi mun ga wasu masu ƙoƙari wanda su yanda suka fara shigowa cikin al'amarin suna ƙarfafa. Allah ya saka ma gwamnatin jiha, kuma azaman da gwamnatin jiha ta yi dangane da ɗaukan mataki akan wannan al'amari muna jinjina mata, muna mata godiya. Kuma Allah Ubangiji ya tabbatar mana da nasara akan azzalumi. A titsiye azzalumi sai ya yi in'ina, ya yi ta ta'atu'i, a kai shi bango, a ƙure shi, a kai shi kwano, ya zo ya nuna yanda wani magabaci ya ambaci annabi da su'ul adabi irin wannan. Tunda kai a gurinka Shehu Tijjani mushriki ka ɗauke shi, Shehu Abdulkadiri mushriki ka ɗauke shi, Shekul Islam Shehu Ibrahim mushriki ka ɗauke shi, Shehu Dan Fodiyo mushriki ka ɗauke shi. Da ka zo ka jero waɗannan ka su kwana musu zage, sai ka yi musu cikamaki da manzan Allah. Aiko ba za ka ce abin da ka ɗaura musu ba shi kake so ka ɗaura wa manzan Allah ba, baka isa ba. Wallahi tallahi ina wannan maganan a zuciya na ina jin kaman sama da ta kyakkece ta faɗo. Wallahi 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 akwai sharifin da na faɗa masa ya fi awa 2 yana kuka. Wane ne ya faɗi wannan maganan ga manzan Allah, ga manzan Allah, ga manzan Allah? Saboda haka yanzu ba tashanci ba ne zai yi amfani, ba zage-zage ba ne zai yi amfani. Je ka ka fara shiri, ka je ka fara shiri, Allah zai yi maganin ka insha Allah. Allah ya ƙara ma annabi daraja, Allah ya ƙara ma annabi wasila, Allah ya ƙara ma annabi fadila. Wai sai ya ce wai ai shi bai ce baya neman ceton annabi ba, ai shi yana maganan a nan duniya ne, a nan duniya ne ba a neman taimakon annabi. Da ka ji makuri ka ji matsa, ai ba wannan magana. Kada at jahizatu qaula kulli khadibin, duk maganan da zaka yi an giciye magana. Annabi shine a duniya, shine a lahira. Yanzu da kake faɗan wannan maganan, annabin yana raye ne kake yi mishi wannan martanin? Annabi yana kushe wasafa kake yin wannan martanin, kake faɗa ma annabi ba na neman taimakonka, ko kai baka kai na nemi taimakonka ba, masayidina Rasulullahi. To Allah zai mana maganinka insha Allah. Mun gode ma Allah kuma mun gode wa mahukunta, kuma muna daɗa roƙonku da cewa duk yadda za a yi ku tabbatar da an yi adalci wa musulmai akan wannan qadiyya, a yi adalci wa al'umman manzan Allah, a nuna musu manzan Allah sama yake da kowane irin alfarma. Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu sha'airallahi wala shahral harama wala alhadiya wala alqala'id wala amin albayt alharama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana